Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A yayin da ake dakon tsayuwar ranar bikin cin zarafin mutane a faɗin duniya, wanda Tijo ya gamu da irin nasa cin zarafin hannun wasu ƙurubi wunan dogarawan wata fitacciyar attajira a nan Kano, wanda suke sanye da kakin sarki da ake zargi sun tumurmusa shi har ma da fitar masa da jini da majina. Wasu ƙungiyoyin kare haƙƙin fararen hula a ƙasar nan sun ce sai sun ga abin da ya ture wa buzu naɗi kan zargin kisan gillar da wani matashi ya wani jami'in tsaro na civil defense ta hanyar zuba masa guba a fura, wadda kuma bayan ya sha yana kakarin mutuwa ya ɗauko itace ya ƙarasa shi. Komai girman gona, Hausawa kan ce tana da kunya ƙarshe. A ranar Alhamis ta mako mai kamawa ne ake sa ran za a yanke wa Malam Abdul Kabara hukunci na ƙarshe a shari'ar da suke yi da gwamnatin Kano. Barazanar da wasu kwarata ke wa zuƙeƙiyar wata matar aure ta sanya mijin matar ya saki matar tasa domin hankalinsa ya kwanta. Waɗannan da ma wasu na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masalan magana kan ce ka sha kallo. Kamar da aka sani dai, sau tari ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam kan yi uwa da makarbiya akan duk wani al'amari da ke barazana wajen cin zarafin al'umma, walau ko dai tsakanin mutum da mutum ko kuma mutum da gwamnati ko kuma jami'an tsaro, ta hanyar fin ƙarfi ko kuma nuna isa tsakanin mai kuɗi da talaka. To sai dai a yayin da ake dakon tsayuwar ranar bikin cin zarafin mutane a faɗin duniya, wato dai a gobe Asabar, dubban mutane ne ke ci gaba da nuna takaicinsu kan yadda ake nuna musu cin zarafi ta kowace hanya. Bayanin cin zarafin baya-bayan nan shine yadda wani mutum ya zuba wani jami'in tsaron farin hula na civil defense guba a fura, bayan kuma da ya sha ya kama kakarin mutuwa. Kuma shi wannan mutum saboda tsabar rashin tausayi ya ɗauko itace ya dinka kwaɗa masa har sai da ya ce gagarin kuna. Wai dan kawai ya ƙwace masa motar sakirar golf. Wannan lamari dai ya faru ne a garin Katsina, inda wani matashi mai suna Laminu Saminu da ke zaune a unguwar Bakin Ruwa, ƙaramar hukumar Mali ta jihar Katsina, ya hilaci abokinsa wanda civil defense ne, bayan da civil defense ɗin ya zo har gida neman sa, kasancewar suna karatu a jami'a a can garin Katsina. Abinka da aboki ya zo gidan abokinsa ya ziyarce shi a ranar 26 ga watan da ya gabata. Sai shi wannan aboki na wannan civil defense, wato Laminu, ya je domin sayo abokin nasa abinci. To amma bai samu ba, sai ya siyo masa fura. Nan kuma shi ɗan ya masa ziga a zuciyarsa, sai ya ɗebi guba ya zuba a cikin wannan fura ya kawo abokin nasa wanda shine civil defense. Bayan da ya kwankwaɗi wannan fura sai ya kama kakarin mutuwa, inda ya ɗauki wani ƙaton itace dinka buga masa har sai da ice gagarin kuna. Wai dan kawai ya awon gaba da motarsa. Sai dai tuni rundunar 'yan sanda ta jan Katsinan ta kame wannan matashi Laminu tare da yin holinsa, har ma ya bayyana dalilinsa na yin wannan mataki.
Sai dama fure da hannuna, sai na ɗauko wannan kawo ɓera wannan, sai na zuba masa a ciki. Dan zuba masa sai na kai masa ya sha, sai na ce bari in je in dawo. Lokacin da na je na dawo sai na iske shi baya cikin hayyacin shi. Shikenan hankali na ina cikin tashin hankali matuƙa tsakanina ga Allah. Sai na sa shi cikin kafe na nuƙune na saka shi a cikin rijiya.
To amma fa dama tuni 'yan sanda sun yi binciken kwakwafi sun kuma gano yadda shi Laminu ya hilaci wancan jami'in civil defense mai suna Sunusi Bawa, ya kuma kashe shi har lahira.
Lokacin da muke gudanar da bincike, an gane cewa shi ya buga wannan waya, kuma aka je aka kama shi. Da bakinsa ya kai 'yan sanda da inda wannan mota take a gareji, an ɗauki gawarsa, yanzu haka tana babban asibiti inda muke gudanar da bincike.
To Allah Ubangiji ya gafarta masa. To idan muka da nan Kano ma, mutane da dama na ci gaba da fuskantar tsangwama a matsayinsu na bil'adama, inda wasu ke kallon cewar ke tahaddi a rubuce kawai yake a takarda maimakon yin aiki da shi. A kwanakin baya ne dai muka baku labarin wani mutum mai suna Abdullahi Fanshekara, wanda wasu 'yan sanda daga can Abuja suka zo suka kama ɗansa suka tafi da shi sai da ya mako 2, sai kuma daga baya mahaifin nasa da ake zargi da wasu laifuffuka ya bayyana, inda suka sako ɗan nasa mai suna Muhammad Abdullahi, suka kuma ci gaba da riƙe mahaifin nasa har sai da ake zargin sun halaka shi. Da kyar da saɗin goshi ma suka ce a zo a ɗauki gawarsa, kamar yadda yaron nasa Muhammad Abdullahi yau Inda Ranka jawabi.
Sun zo sun tafi da shi, bayan kwana 15 sai suka kira mu a waya suka sanar mana da cewa wai babanka ya rasu.
To shi ma dai ɗan jaridan nan Jafar Jafar, ɗan asalin jihar Kano wanda a yanzu ke gudun hijira a can ƙasar Burtaniya, biyo bayan labari da ya wallafa akan gwamnan Kano. Ya ce haƙƙin ɗan adam ba wani abu bane face abin da yake rubuce, amma aikace abin ba haka yake ba.
Kai mutum kotu ba laifi ba ne, amma abu ka'idar kai shi kotu. Kar a yi amfani da jami'an tsaro domin cin zarafin mutane. Mun ga yadda aka yi wa Ɗan Bilki Kwamanda a jihar Kano, shi ma adawa yake da gwamnati, aka kai shi gidan yari, daga baya aka ba da belin shi da ƙyar. Kaga duk wannan abu bai dace ba. Su 'yan sanda suna ɗaya daga cikin waɗanda suke taimakawa gwamnati wajen cin zarafin mutane.
Barista Abba Hikima Fage lauya ne mai fafutukar kare haƙƙin bil'adama, ya ce haƙiƙa haƙƙin ɗan adam na fuskantar karan tsaye a Kano.
Haƙƙin ɗan adam a jihar Kano yana cikin hali mawuyaci, kuma ana samun gwamnati da jami'an tsaro da sauran masu ƙarfi suna tauye haƙƙin marasa ƙarfi. Misali, a 2018 an yi wani ɗaukar aiki wanda aka ɗauki mata masu NCE, amma a ciki yanzu haka muna kotun ɗaukar ƙara akan cewa ɗaukar aikin nan ba a bi hanyar da ya kamata gurin yinsa ba. Jami'an tsaro su ma ana samun suna shiga cikin haƙƙin jama'a, kama mutane ba kan haƙƙi ba, azabtar da mutanen da aka kama wanda ake zargin su da laifi da kuma ɗaure su ba da haƙƙi ba, ko kuma ma hana mutane a faɗin albarkacin bakin su. Duka a 'yan kwanakin nan mun gani daga ɓangaren gwamnati.
Barista Abba Hikima Fage kenan. To amma dai wani tuntuɓe daɗin gushi shine abin da ya faru a daidai lokacin da muke gabatar da wannan shiri na Inda Ranka. Wata sabuwa ce ta bullo inda ake zargin wasu dogarawa da suke kare wata fitacciyar attajirar mata a nan Kano sun sauko daga mota a lokacin da suke raka wannan mata, sun lakaɗa wani dattijo duka, inda suka samu dorina suka dinka zane shi har sai da suka farfasa masa jiki. Lamarin da ya sanya al'ummar unguwa suka hau kujerar naƙi tare da ɗaukar mataki, har sai da ta zanyo jami'an 'yan sanda sun harba barkonan tsohuwa. Wakilin Amin Abdu Baka Noma ya zanta da wani ganau wanda abin ya faru a kan idansa.
Muna nan a tsaye sai motoci ƙwaya biyu ka tsaya a gaban suka kashe titi. Sai wani daga cikin su ya ba da umarnin cewa a dake shi. To sai hankalin mu ya kawo kai. Alai sai ga wani bawan Allah ya fito daga cikin motarsa yana cewa wallahi wallahi ba zan yadda ba, kun ci zalina. Sai suka ƙara sa mota suka gindaya masa, ya zo ya karɓi bulala. Mutumin nan ya kusan shekara 60 ko ma ya ɗoriya. Suka dinga shoɗa ma bulala, suka yi ma rudu-rudu da jikinsa, kuma mutane suka zo suna ba sa yi an ci zali, suka yi hari suka dargaje kowa.
Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce wannan al'amari ya zo gabansu, suna kuma yin bincike a kai domin dai ɗaukar mataki. Ba sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. A Alhamis mai zuwa ne ake sa ran za a kammala shari'ar da ake wa Malam Abdul Nasiru Kabara a shari'ar da ake tsakaninsa da gwamnatin Kano bisa zargin yin kalaman ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. An dai shafe kusan shekaru 2 ba kaɗan ana ta yin wannan shari'a. Ma'aikatar shari'ar Musulunci ta jihar Kano ce dai ta fitar da wannan sanarwa ta cewar Alhamis mai zuwa za a kai ƙarshen wannan shari'a. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kotunan shari'ar Musulunci ta jihar Kano Muzammil Ado Fagge ya yi ƙarin haske.
Babu shakka dai an sa ranar hukunci, mutane su biyo mu ranar hukunci, kuma in Allah yadda muna sa rai wannan hukunci za a jona shi live a gidajen rediyo, wanda kowa wanda yake zaune a gida zai ji wannan hukunci da ake yi don tabbatar da adalci, shi ma don mutane su tabbatar da adalcin da aka yi.
To a dama 'yan magana kan ce shari'a saɓanin hankali. To wannan kenan. Da ƙasar Zimbabwe kuma wani magidanci ne ya sauwaƙe wa matarsa bisa kyawun da take da shi. To ko me dalili? Wakiliyarmu Madina Shehu Hausawa tana da ci gaban labari.
Lamarin ya faru ne a ƙasar Zimbabwe, inda mutumin mai suna Arnold Mazuka, mai shekaru 40 a duniya, ya saki matarsa saboda ta fiye tsananin kyau. Arnold ya yi wannan ikirari ne a gaban kotu a gaban alkali Henry, ya kuma yi zargin cewa ya saki matarsa ne saboda tsananin kyawunta da ke sa shi yin bacci da ido ɗaya, kuma yana tsoron barinta idan zai je aiki ita kaɗai, don gudun kada wasu mazan su ƙwace masa ita. Sai dai alƙalin kotun ya ce wannan ne karon farko da ya fara gudanar da irin wannan shari'a.
To an gaida Hajiya Madina. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta wani bawan Allah mai suna Abubakar Usman, Abubakar Usman dai yana fama da lalura har ta kai mahukunta a asibitin kashi na Dala suka rubuto masa naira 210,000 a matsayin kuɗin da ake nema don ci gaba da kula da lafiyarsa a wannan asibiti. Da fatan al'umma za a taimaka masa. Sannan kuma filin Inda Ranka ya karɓi takardar Nasir Musa, shi kuma daga asibitin Ikwa, ina nema da ku taimaka masa da naira 200,000 a matsayin kuɗin da za a yi masa aikin ido sakamakon lalurar glaucoma da yake fama da ita. Sai kuma takardar wata ɗaliba da ta nemi a sake sunanta, ta samu gurbin karatu a kwalejin FCE da ke nan Kano, take kuma neman ku taimaka mata da naira 30,000 domin ta samu ta ci gaba da karatu. Ta ce iyayenta ba su da hali da sauran yan uwanta, don haka take roƙon ku ya bayan Allah da ku samu ku taimaka. Da fatan bayan Allah za a taimaka. Duka daga kuma a nan shirin na Inda Ranka zai ɗiga aya a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai ka fatanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma Janira Garba Baban Ladi da Ahmadu Salisu Bacirawa Nokiya. A sai kuma Abraman Ado Baba da Abraman Hamisu na Madina da suka sarrafa na'ura don sada da ku. Ne kuma Yusuf Bala Abdullah nake cewa da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya. Allah ya sake sada mu da alkhairinsa, amin summa amin.